Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya kuma mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 11 ga watan Zulqa'ida shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da ke nan da 29 ga watan Afrilun 2026 miladiya. Hukumar Alhazai a Najeriya ta sanya ranar 3 ga watan Mayu mai kamawa domin fara jigilar maniyata zuwa ƙasar mai tsarki. Hukumar ta sanar da cewar za a fara jigilar maniyatan ne daga jihar Ogun, wanda jirgin Flynas zai ɗauke su. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ayyana tsohon kwamishinan ayyuka a jihar Mustapha Gobio a matsayin wanda zai gaje shi a zaɓen gwamnan jihar na shekarar 2027. Mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ne ya sanar da haka ranar Talata, ya ce Zulum ya bayyana goyon bayansa ga Gobio bayan ganawa da ya yi da shi, kuma ya sanar da shi aniyar tsayawa takarar a zaɓen mai zuwa. Al'ummar ƙauyuka da dama da ke gundumar Mada a ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara sun fara tserewa daga gidajensu bayan da aka janye jami'an tsaro. Rahotanni sun tabbatar da cewar aƙalla ƙauyuka 30 ne suka bar ƙauyukansu, wato mutane na ƙauyuka 30 ne suka bar gidajensu saboda fargabar da suke ciki bayan janye jami'an soji a yankunan. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da mutane 176 a jihar Kwara sun yi barazanar hallaka su matuƙar ba a biya musu buƙatunsu ba cikin mako guda. Wani basarake a garin, Saliu Bayo, shi ne ya sanar da haka, wanda ya ce guda cikin waɗanda aka sace ce ta sanar da su, inda ya tabbatar da cewar mutanen da aka sace suna raye, saɓanin tunanin da ake na an kashe su. Jami'an 'yan sanda a jihar Edo sun kama wasu 'yan bindiga biyu ɗauke da makamai a Iyamho kusa da jami'ar jihar Edo. 'Yan sandan sun tabbatar da kama waɗanda ake zargin bayan samun bayanan sirri a kansu a ranar Litinin da safe, kamar yadda kakakin 'yan sanda a jihar ta tabbatar. Baki ɗaya takaitattun labaran kina madan kwa da kwa, suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.